الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. بريء مما تشركون.
الله.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
الله أكبر.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Godiya tabbata ga Ubangiji maɗaukakin sarki cikin ƙaddarawarsa da yaddarsa, yau ma rana na 16 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 2022, a wannan babban zawiya na Maulan Mushak Ado Musa, za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, wanda muna bayani a cikin Suratul Bakarati. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu. Muna maraba da dukkanin bayin Allah, masoya Alkur'ani, masoya bayin Allah wanda suke mana ziyara da zumunci a kowane lokaci, da kuma wanda suke ƙoƙari cikin tsayuwa a cikin irin wannan hidima na Alkur'ani baki ɗaya. Allah saka mu kowa da alkhairi. Annabi ya san da wannan hidima da ake yi. Allah kuma ya sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko ina so na ƙara kira ga al'umma, musamman game da abin da muke fuskanta na ƙarewan kwanaki. Ya kamata a ce muna tunani, muna gani, muna duba, muna lissafi. Lokuta yana ta tafiya, muna ganin kamar Ramadan za mu yi baibai da shi, tunda yau har mun ci rabi, mun ƙara shiga ɗaya rabi. Idan dai Allah ya sa azumin nan mai 29 ne, to ba za mu maimaita wanda muka yi a baya ba. Idan kuma ya sa mai 30 ne ma, bai fi mu yi 14 ba yanzu a gabanmu. To alal haƙiƙa lokuta ne na rahma, lokuta ne masu tsada, lokuta ne da ake son kowa ya zage dantse, sai ya zamto ya zo tun yanzu ya fara mana bye-bye. Don tabbas yanzu gangara muke kai, gwargwadon yadda muke ganin mun yi nasara, gwargwadon kuma yadda muke kusantan ramin kabari. Wani mu yana da dogon zango, wani mu kuma gajeren zango. Duka muna fatan Allah ya sa lokutan mu ya zama mai tsayin gaske ne, albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Alal hakika abin da ke gaban mu yanzu babu kaman daren Lailatul Qadri, daren da Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya bashi fiye da kowane annabi. Na daga cikin kususiyar wannan al'umma ta al'umman Annabi Muhammadu, mu an ba mu Lailatul Qadri. Al'umman Annabi Musa ba a ba su ba, al'umman Annabi Isa ba a ba su ba. Duk yanda Allah yake son Annabi Ibrahim, bai ba wa al'ummansa ba, bai ba wa Annabi Adamu ba, bai ba wa Annabi Nuhu ba. Ulul azmi minar rusuli, manzannin baki ɗaya, annabawa, babu wanda aka fifice su da shi sai mu al'umman manzan Allah. Lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Mun samu wannan albarkacin ne dukkanin su albarkan manzan Allah. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'rufi. Mun kasance wa'innan al'umma an fitar da mu ne duka ba dan komai ba, dan Annabi Muhammadu. Walim la wa izzul abdi izzu malikihi. Dukka wannan abin mun samu ne albarkacin shugabanmu, mai gidanmu, manzan Allah. To me ya kamata mu yi? Wannan wata ne na Alkur'ani, wata ne da ake yawaita karanta Alkur'ani, wata ne da ake yawaita yin ibada, wata ne na sadaka, wata ne na sada zumunta, wata ne na dukkanin alkhairi a farfado da shi. Duk Wanda ka gana aikata sharri a wannan watan, to shedan bayi da hannu a ciki, shine shedanin kansa. Idan watan ma ta fita, to in ka gana irin wannan sharrin, kasancewa ko da shedan ko ba shedan, inda a yanka shedan yau, gobe zai ci gaba, shedani ne shi ma. So haka lallai mu yi ƙoƙari mu tsaya, mu ƙara zage dantse, mu yi ƙoƙari wajen mu tsaya a wannan wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wata ran sai tuna Aisha, hadisin al-Imam al-Bukhari, ingantaccen hadisi, ta tambayi manzon Allah, ta ce: "Ya Rasulullahi, idan na ga daren Lailatul Qadri, me ya kamata na roki Allah a ciki?" Manzon Allah ya ce: "Idan kin gani, Allahumma inni as'aluka al-afwa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ya Ubangiji, kai mai yafiya ne, kana son yafiya, ka yafe mini. Wannan addu'an shine addu'an da mutum in ka ga daren Lailatul Qadri da ka fara yi. Daren Lailatul Qadri ana ganin sa kamar yadda muka sani yana canzawa. Idan mutum ya ɗauki irin littafin irin su al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, wanda ya rubuta Awasimul Ma'arif fi Mali Mawasimul Ami min al-Wazaif, to mutum zai gani irin abubuwan da ake gani na tabbatattun hadisai da irin yadda daren yake canzawa da makamantansu. Sabanin yadda wasu suka kakkaryata, suka ce ba a ganin komai, dare ne duhu yake, ba haka ba ne. Daren yana canzawa da yanayi da sanyi da kuma shiru irin na zamanin. To amma idan mutum ya dace, ba hayaniya ake so mutum ya yi ba, ko ya dinga kiran mutane yana na ga daren Lailatul Qadri. Abin da ya kamata mutum ya yi, duk daren 21 mutum zai yi, abin da ya shafi daren 22 ma mutum zai yi, abin da ya shafi daren 23 mutum zai yi, abin da ya shafi daren 25 mutum zai yi, abin da ya shafi daren 27 mutum zai yi, abin da ya shafi daren 29 mutum zai yi, domin mutum ya samu ihada da wa'innan daren. Duk da ba mu son mu huda cikin maganan wanda ya fifita daren Lailatul Qadri rana kaza ne. Saka in dai mutum ya dace, to na farko abin da aka fara roka, ka nemi yafiyan Allah, kamar yadda dai manzon Allah ya karanta da Sayyidatuna Aisha. Kowa ya kamata ya haddace wannan addu'an ranan, kuma kowa ya karanta. Idan ma baka dace da ka gan shi ba, ta yi kuma ka dace kai akan lokacinsa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu yarda. Za mu tashi a cikin Suratul Baqara, muna cikin bayani game da abin da ya shafi hadarin riba. Allah ya tsare mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya yi mana bayani akan riba da irin fitintunun da ke cikin riba da haɗarin da ke cikin riba da bala'i da yake tare da dukkanin wanda yake aikata riba. Allah madaukakin sarki ya ja kunnenmu, ya nuna mana haɗarin abin da za mu iya tararwa idan mun saba masa, ya nuna mana irin fitinan da za mu iya riska idan mun saba masa. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wajen da ake tafiyarwa idan an riga an kulla riba, da lokacin da kuma in ba a kulla riban ba, riban yana shirin ya lalace, yaya za a yi? Allah ya nuna mana cewa duk abin da ya gabata ya yafe, wanda ake kai kuma Allah subhanahu wataala ya ce a ɗauki mataki ta yanda mai dukiya ya mai da iya uwar kuɗi, wannan ba ta tunanin ba, amma abin da aka ce na riba ne, wannan kuma Allah subhanahu wataala bai halatta a ba da ita ba. To bayan Allah ya nuna haka, sai Allah ya ce duk wanda ya nuna zai kangare, shi ya ji abin da Allah ya faɗa, amma sai ya nuna cewa ba zai bi ba. Na farko wanda kuma ya ji abin da Allah ya faɗa sai ya ce shi kuma ya ji ya tuba, irin wasu daga cikin sahabbai wanda ba mu kawo sunansu ba, haka ya faru da su, da suka ji labarin aya ya sauko sai suka ce a wallahi mu kan mun janye. Allah ya ce fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulihi. In dai ba ku daina ba abin da na yi muku umarni kuka janye, to ku sani na shirya zan yaƙe ku. Suka ce waye isa yaƙi da Allah? Sai suka janye hannayensu. Wayannan su ne ma dukkanin sahabbai haka suka yi. To sai Allah ya ce to idan mutum bai ji ba, to ku kiyaye, kar ka ce a nan duniya ne ka yi irin na ɗaya daga cikin masu girman kai lokacin da manzo Allah ya karanta musu ga irin ƙarfin Ubangiji, Ga irin azaban wutan jahannama, ga bala'in da ke faruwa. Sai yake cewa ai Allah ya ce alaiha 19, a gidan wutan jahannama akwai mala'iku guda 19 masu ƙarfin gaske. Walidu ibn al-Mughira ya tashi shi idan haka ne, yana kiran su Abu Jahal da sauran manya-manyan arnan su je su ci da guda 9, zai ji da 10, shi zai iya yakan guda 10. To Allah ya ce to ku sani ba fa a yau bane. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ku kiyaye irin wa'innan ayyuka da ake faɗi. Bayan Allah ya gama kiran mutanen da suka yi imani, to sai ya kira ga dukkanin halittan Allah kuma, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranan da idan dai a nan duniya kuna ganin an ba ku dama, in ma shakiran wa in ma kafura, to wannan fa akwai ranan da turja'una fihi ila Allah, za ku kuma zuwa ga Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kowace rai za a cikan mata abin da ta aikata, in ma sharri ta ganshi, in ma alkhairi ta ganshi. Allah ya ce wahum la yuzlamun, rana ne da bazan zalunci kowa ba. Hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah ya ce wannan ranan Allah zai yi wani irin wato hukunci ne na gwani. A kotu an saba sai an saka lauya da alkali, shi kuma Allah a wannan ranan zai ce yau babu wani mai hukunci sai ni. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Yau babu wani wanda zai zamo intermedia wanda zai fassara, domin duk yaren da za a yi magana in ma yaren ba za ta yaru ba, gabobin da su yi magana. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Akwai wanda za su yi musu lokacin da aka bijiro musu da takardu suka fara jayayya. Manzo Allah ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu ma bainahu wa bainahu tarjumanun. Kowa a cikin ku sai Allah ya tsaye da shi, daga shi sai Allah. Allah zai magana da shi dukka abin da kai na rayuwanka sai Allah ya gaya maka, kayi kaza, kayi kaza, nama kaza, kayi kaza, lokaci kaza, kayi kaza. Babu wani wanda yake tsakaninku balle ya ji fassara. Wannan dukka albarkacin manzan Allah ne. Lokacin da manzan Allah ya ga irin munanan ayyukan bayi, annabi ya dinga kuka. Manzan Allah ya yi kuka, ya yi kuka, yana ya Ubangiji, ummati, ummati, ummati. Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce Jibril, ka ga manzan Allah me yake so. Manzan Allah ya ce ga irin yanda na ga za a yi tashin kiyama, ga irin halin da za a yi na hisabi, ya Ubangiji ina tsoron al'umma na. Ya ce to me kake so a yi maka akan al'ummanka? Manzan Allah ya ce abinda nake so, ina so hisabin su ka bani, ni zan musu. Manzan Allah wai shi ne mana hisabi, wanda shi bai tun a kabari yana mana hisabi. Duk wanda ko ashar ka yi sai an kai ta kabarin, sai an kai ta wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ko da ashar ne za a kai ta wajen shugaba annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga menene a hukuncin ashar ɗin kan nan. Sannan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abin da zai fara yi wa ashar ɗin da kai shine sai nema maka gafara a wajen Ubangiji. Idan ya nema ma gafara a wajen Ubangiji, Allah subhanahu wata'ala shi kuma zai duba, idan har manzan Allah ya nema ma yafiya, wannan aikin ba za a rubuta ba. Shi yasa duk wani mala'ika, kowane mutum na tare da mala'ika guda biyu. Mala'ikan farko shi aikinsa shine yana hannun damanka na rubuta dukkanin aikin alkhairi. Mala'ika ɗayan shi kuma na rubuta zunubi. Amma mai rubuta aikin alkhairi kana yi kafin sakan kar aikin ya goge zai rubuta. Shi ko mai sharri in zai sai aka ce an ba su kwangila ne, ana son mai alheri ya zo da mai yawa, mai sharri ma ya zo da mai yawa. Sai kuma aka ce an ba da jagoranci a hannun mai alheri, sai ya yadda mai sharri ya rubuta. Saka mala'ika mai sharri kana yin sharri yana ɗagowa zai rubuta, mala'ikan alkhairi zai kalle shi cewa ya gaya ma da wa ya ce ka rubuta yanzu, ka jira mana ka sani ko zai tuba. Haka za a jira sai ka tuba. In baka tuba ba kuma kana yin wani aikin alkhairi, sai a yi amfani da hadisin manzan Allah, wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha. Tunda kayi muni ba a rubuta ba, to gashi kayi aikin alkhairi, sai a ce to ai shikenan wancan ta wuce, yayi mala'ika ya ce wancan ta wuce, shikenan yanzu alheri yayi. An fasa dokan sharrin, an fasa dokan sharrin.
Shi yasa a rana zaka iya kai sharri 10,000, alheri 10 sai a rubuta su, ba a rubuta sharri 10,000 ba, saboda kawai bonus da muka samu dan annabi. Shi yasa lokacin da alƙalamin kudura Allah ya mai umarni, ya kalam uktub, alƙalami ka rubuta, ya fara rubutawa tar. Dama Allah ya sa rubuta sama da shekara 600,000. Alƙalamin yana rubutu tar, kaza kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, yana ta kyas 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 kyas. Sai zo kan Annabi Adamu, zai zo na aljanna, za a yi kaza. Ya zo kan Annabi Nuhu, zai yi kaza, za a yi kaza, za a halaka mutanen. Ya zo kan wani, za a halaka su. Ya zo kan wani, za a halaka su. Ai sai ya zo kan al'umman manzo Allah sai ya rude, domin bai taba ganin zunubi irin na al'umman manzo Allah ba. Kai ka sani in aka juyar da zunubin al'umman annabi to ya zamo teku ne, sauran kuma ruwa ne a kofi, don zunubin wannan al'umman ya ninka tunanin mutum. Amma duk da wannan abin, alƙalami da ya fara rubuta zunubi, ya rubuta zunubi, sai alƙalamin yana so ya mana hukunci. Allah ya ce ta'addab ya kalam, ta'addab ya kalam, kai wannan alƙalami kai ladabi. Ummatun marhumatun, ummatun muznibatun marhumatun wa rabbun gafur. Al'umma ce da ta yi zunubi, na sani, amma fa tana da alfarma, ni kuma Ubangiji ne zan yafe mata. Shikenan. To wannan abin shi yasa ranan manzo Allah da ya ce ina son ka sa ya zamto ni ne zan yi hisabi al'umma na. Allah ya ce ya Muhammad, inna la nasu'uka fi ummatika. Jibril, ka je ka ga manzon Allah albishir, wallahi ba za mu ɓata masa rai akan al'ummansa ba, kuma yanda yake so haka za mu yi, kuma yanda annabin ya so haka Allah ya yi, kuma Allah bai canza ba, kuma haka Allah ba zai canza ba, zai ci gaba da yanda manzon Allah yake so. To wannan shine abin da Allah yake faɗi, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranan da a wannan ranan ne za ku koma da Allah. Kar ku ji Allah ya ce zai yake ku, don mun faɗi wanda Allah ya ce zai yake su suna da yawa, amma daga cikinsu na farko su ne maciya riba. Allah ya ce zai yake su domin suna gaba da al'umman manzan Allah. Na biyunsu su ne makiya iyalan manzan Allah. Manzan Allah ya gaya wa Sayyiduna Fadima, ya ce mata ni ɗin nan abokin zaman lafiyan wanda ya zauna lafiya da ku ne, kuma ni mai yakan wanda ya yaƙe ku ne. Na ukunsu su ne wanda suka yaƙi waliyai. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda yake gaba da waliyi na, wallahi ya shirya zan yaƙe shi. Ba ku ga yaƙin yadda Allah yake yi ba ne? Wanda ya takura da taɓa waliyai, ƙarshen ta sai ku ga ya manta da wa yake taɓa, sai je taɓa asalin kayan jin ta lalata shi. Shi yasa shi Ibrahim yake cewa nasahatu liman yabdi salamata wal ula yukhalli anil muddahi min kulli qadihi. Nayi nasiha duk wanda yake son ya rayu lafiya, ya gama da duniya lafiya, to ina mai wasiya da ya bar hanyar masu yaban manzan Allah, kada ya tsaya ya cutar da ni. Idan ka tsaya da cutar da mu, mu fa bamu da wani gata sai Annabi Muhammadu. Shi kuma annabin nan Allah baya yi sai dan shi, to kuma Allah zai yi akan shi, kuma zaka gani ya jima yana yi kuma yana yi. Shi yasa yana faɗin wani kalma, yana cewa wato daga cikin al'amuran da Allah ya hore masa, idan mutum ya tsaya da cin mutuncinsa da zaginsa da wulaƙanta shi a kasancewansa na khadimin Annabi Muhammadu, ya ce to idan malami ne za ku ga iliminsa ya fara dabu, sai ka ga ya fara tambele. Malami ne sai ka ga ɗaliban ilimi in sun sashi a gaba kawai su ga wannan gaba ɗaya gari ne, dusa ne. Idan kuma ya wadata ne, yana gani dukiyan ba za ta amfane shi ba, ko da a ce ya yi tashan dukiya kuma ba za a gada a familinsa ba. Wannan kuma haka ne, mun gani ba so ɗaya ba so biyu ba. Hakika dukkanin wanda Allah ya yarda da shi, to idan kai kana da wani matsala a zuciyanka to ka haƙura. Idan Allah ne ya yarda da mutum, je ka wajen Allah, kai ma sai Allah ya yarda da kai. Amma in ka ce za ka yi faɗa da wanda Allah ya yarda da shi, to Allah kai ba zai yarda da kai ba, kuma wanda ya yarda da shi ba zai rabu da shi ba. Ƙarshe sai dai kai ta shan bakin ciki, kai ta baccin damuwa, haka har ka mutu. Allah ya tsare mu. Ku ji tsoro na ta hanyar sona, ba ku ji tsoro na ba ta hanyar saba mini. To wannan aya tana daga cikin aya da malamai suka yi saɓani akan cewa aya ce, ita ce ayan ƙarshe Alƙur'ani. Ruwayoyi ya zo kamar irin Al'imamu Tabari ya rawaici ruwaya cewa wannan ayan manzan Allah ya karanta ta ranar Asabar, amma ranar Litinin, Asabar da ta zago Litinin, manzan Allah ya rasu. Wannan ya nuna cewa ga baki ɗaya ba tafi kwana Kwanaki ba ne tsakaninta da Annabi Muhammadu. Amma ruwayoyi sun zo saɓanin wannan, wanda su ma suke tabbatar da cewa ba wannan ayan ba ne kawai wanda ta sauka akan cewa ita ce ayan ƙarshe. Misali, akwai irin su iza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wannan suran sukutum, wasu malamai sun tafi akan cewa ita ce ƙarshen sauka a cikin Alƙur'ani. Hasali ma lokacin da aka saukar da ita, manzan Allah da ya karanta sai aga Abubakar he kuka yake yi, su kuma sabbai he murna suke yi. Allah ya ce buɗi ya zo, gashi gashi gashi, addini za a yi ta shiga, kuma ana ta shiga ɗin, sabbai he murna suke yi, shi kuma Abubakar he kuka yake yi. Da aka tambayi sai na Abubakar, sai ya ce ai abin da ya sa shi kuka, shi kawai yana ji ya san cewa aikin manzan Allah ya kare. To wannan tana daga cikin na biyu wanda ruwaya ya zo akan cewa ita ce ta ƙarshe. Sannan na uku akwai suran nan na laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Shi ma ruwaya ya zo akan cewa sahabbai sun ce wannan shine ayan ƙarshen sauka a cikin Alkur'ani. Wayannan ayoyi guda biyu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Sun ce wannan ayan shine ayan ƙarshen sauka a cikin Alkur'ani. Wannan shine magana na uku na ayoyin da suka zo na ƙarshe cewa su ne suka sauka a Alkur'ani. Wasu ruwayan kuma sun ƙaru, su kuma abin da suka tafi shine ayan nan da muka wuce a baya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya kun da kai imani, ku ji tsoron Allah, duk wani abu na zama cin riba ne ku rabu da shi in dai kuna da imani, domin Allah zai yi fushi, zai bulala akan wannan lamarin. Wannan aya ta sauka akan cewa malamai sun ce ita ce aya ta ƙarshe wanda ta sauka cikin Alƙur'ani. Sannan aya na gaba shine wannan aya da kuma za mu karanta a gaba, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Wannan aya da tafi kowane aya Alqur'ani tsayi, wanda ita kanta sumuni ne sukutum a riwayan mu na Warshu. Amma wannan ayan wasu malamai suka ce ita ce aya na ƙarshe a sauka a cikin Alqur'ani. Amma idan muka duba ayoyi na ƙari na shida, shine ayan nan da ake faɗin al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wasu sun rawaito cewa wannan ayan ita ce ƙarshe saboda ma'ananta, cewa Allah ya ce na cika muku addininku a yau, na cika muku ni'imana a yau, sannan kuma na yadda muku musulunci ita ce addini, bayan wannan babu wani abin da ya rage. Amma mafi inganci malamai sun ce dukkanin ayatul ahkami an kare ne akan wannan ayan, ba ana nufin cewa wai gabaki ɗaya wahayi ya kare manzon Allah ba ne ba. Sannan wannan maganganu ayoyi guda shida ɗin nan, idan mutum ya bi tafasir zai gani cewa kowane mai tafsiri da ruwayan da yake rinjaya ya ɗauko ya ce ita ce tafi inganta. Amma mafi gaskiyar magana, idan mutum ya bibiya za ka fahimci cewa saɓani ne nasbi'i, wato saɓani ne wanda ya danganta ne da fahimtan kowa da kuma ruwayan da mutum ya dogara da shi. Dukkanin ruwayoyin da ake kawowa aya kaza ita ce ƙarshe ba marfu'i ba ne zuwa ga Annabi Muhammadu. Marfu'i shine shin ruwaya ne Annabi ya ce wa sahabbai daga wannan ayan babu wani wahayin da za a sake yi mini? Ba haka ba ne. To menene ya aka samu wannan sabanin? Abinda malamai suka tafi, wannan sabanin ya faru ne ta wajen da shin wani aya ne kai ka riska ƙarshen rayuwanka da Annabi. Wani ya karɓi laqad ja'akum ne ƙarshen rayuwarsa da manzon Allah, wani kuma ya karɓi iza ja'a ne ƙarshen rayuwarsa da Annabi Muhammadu, wani kuma ya karɓi wannan ayan ne da muka karanta, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wani kuma ya karɓi ya ayyuhal ladhina amanu ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, wani kuma ya karɓi ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, wani kuma ya karɓi laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa hu. Wannan sai ya zamto kowa ayan da ya karɓa na ƙarshe, idan zai yi maganan ƙarshen ayar da aka sauka Alkur'ani sai ce to aya kaza ita ce ƙarshen sauka a wahayi.
Amma ba wai ruwaya ba ne mutawatiri daga bakin manzon Allah ta ce aya kaza shine ƙarshe. Amma kuma jumhurin malamai sun tafi akan cewa wannan aya da muka karanta, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, wannan ayan ita ce aya na ƙarshe alqur'ani. Amma fa ba ruwaya ba ne daga bakin manzon Allah, amma dai sun inganta wannan, kusan dai zama rajihi akan sauran dukkanin ayoyin da aka yi magana akai. Allah ya taimake mu. To wahayi ya kare bayan wannan aya, amma wasu malamai sai suka ce da akwai ingancin cewa wannan ayan, tun da an samu wayin da suka kawo ayan da ke bayanta da ayan da ke gabanta, to a lokacin da aka zo wahayi na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wancan aya na ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, har ya zo kan wannan aya din ya kuma kara da ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaini. To wannan ya suka ce to wannan shi ma wani wijha ne na fahimtar cewa ayoyin wa'innan a jere guda ukun nan, da wannan da wanda yake bayanta da wanda ke gabanta, duka su ɗin nan su ne na ƙarshe. To amma wallahu ta'ala alam, Allah shine mafi sani, Allah kuma ya ba mu dacewa. To a dai a gurguje shine, idan wannan ayan ne ma ya sauka, ma'anansa yana nuna ƙarshen saƙon manzon Allah shine Allah ya yi kira ga dukkanin mutane, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoro fa, ku kiyaye ni, kada ka yadda ka haɗu da Allah a ranan da babu wanda zai taimake ka ko ba za a zalunce ka ba. To idan mutum ya yi sakaci ya je ya sadu da Allah a ranan da bashi da mataimaki, kuma ya je da mummunan aiki, to kaga ya samu da ranan da ake cewa yawmut tagabun, ranan da zai yi mamaki, zai ciza yatsa. Idan mutum kuma ya dace da kyakkyawan aiki, to zai je yana murna, zai yana godiya wa Allah. Ƙarshen aikin manzan Allah shine komawa zuwa ga Allah, Allah kuma ya karɓa abinsa. Bayan wahayi manzan Allah bai zauna ba, hasali kamar yadda su ruwayan wannan aya ya tabbata cewa masu al-yawma akmaltu lakum dinakum an ce bayan shar kusan kwana 70 manzan Allah yi, kaga ba za a ce shine na ƙarshe ba. Masu laqad ja'akum shi ma kusan wato aya ne ma wanda ma da yawan sahabbai ma ba kowa ya riƙe ba, saboda irin ya zo shi yana nuna a nunansa ya zo manzan Allah ya bar duniya. Kamar irin su iza ja'a, mun ji yanda lokacin manzan Allah ya gama dukkanin wani irin saraya na yaki da shauransu, kawai abubuwan da ya rage kawai innan fadalat ne. Sannan wannan kuma aya din kuma da aka saukar, to wannan an ce manzan Allah bayan ta kwana 9 kawai yayi a duniya. Bayan wannan aya kwana 9 manzan Allah a duniya tukun Allah subhanahu wataala ya kira shi annabi, ya zaɓa zama a wajensa. Allah ka ba mu albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am, bismillah.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق صفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Allah ya sa yanda aka rera nan ran kiyama a ce a rera wannan gaban manzo Allah. Wato ayan tana da tsayin gaske, kuma wato Alkur'ani dai shi dai yana ƙara gaba yana daɗi. Babu wani abu wanda ya kai Alkur'ani daɗi. Allah subhanahu wata'ala ka samu a cikin albarkacin Alkur'ani. Ranar da aka yi tashin kiyama, manzo Allah ya ce za a tada makarancin Alkur'ani a ce masa ikra, ka karanta Alkur'ani, wa rattil kama kunta turattilu fid dunya wartaki, ka rera shi yadda kake rerawa a duniya, sannan kuma kana hawa wato step step har iya ƙarshen yanda ayoyin da ka haddace. To Allah ka sa mu zama masu step mai tsayin gaske, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya, kamar yadda muka faɗa, ita ce aya mafi tsayi a cikin Alkur'ani, kuma aya ne wanda ita gudanta sukutum wato tana ɗauke da wato mu'jiza, saboda hukunci da ta ɗauka da kuma abubuwan da ke cikin hukuncin da ta ɗauka da kuma irin abubuwan da ta taro wanda shi ma yana cikin hukunci ɗin, wanda wasu ma suna ganin ita kanta ta kawo hukunci kuma ta shafe hukunci ɗin. To wannan aya akwai hukunce-hukunce da yawa a cikinta, wanda akwai hukuncin yin bashi addinin Musulunci da tsarin yin bashi tun kafin a zamo an samu wayewa. Ya zamto Alkur'ani ya tsara mana wannan wayewan na Musulunci tun kafin a ce za a yi zamani. Da an bi Alkur'ani da tuntuni ba a samu wasu rikici ba a duniya, da an bi tsarin Alkur'ani da ba a samu wasu fitintunu ba a nan duniya, da zai zamto komai an yi shi a cikin tsari yanda Allah ya ce, yanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce. To amma sai ya zamto da yawa an sake tsarin Allah, an sake tsarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ne ya haifar da matsalar da ake ciki baki ɗaya. To abin da muke so mu yi kira akai shine, wannan aya ta yi magana ne game da abin da ya shafi amana da riƙon amana, da abin da ya shafi kula da dukiya naka na kai karan kanka, ba ma na marayu ba. Musulunci bai bar mana komai ba sai da ya toshe dukkanin wani kofan barna, wanda da yawa abubuwan da ake samu na rashin amana ana sake wannan ayan ne. Allah subhanahu wata'ala yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani, iza tadayantum bidainin, idan har kun zo kun tsara ba da bashi tsakaninku, ya zamto za ku sanya ila ajalin musamman, zuwa ga wani lokaci na musamman wanda kowa ya sani, to faktubuhu, ku rubuta shi. Idan ya zamto za ka ba da bashi, wannan bashin tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka ko da mahaifi ne, to a ɗauko takarda a rubuta. Wannan zai hana hanyoyi na fitina, zai hana hanyoyi na munanan ayyuka, zai kawo kuma zaman lafiya, ya kau da dukkanin sharri da rantsarantsi, musamman a lokacin da ba a yin transaction na banki, lokaci ne da tsinna baka tsakanina da kai ne. Allah ya ce a yi wannan, a yi rubutu. Yaya ne tsarin rubutun? Allah ya ce faktubuhu, ku rubuta shi, domin wannan rubutun zai zamto wasiƙa ne. Idan an ce wasiƙa, ana nufin abu wanda yake amintacce.
Wanda in an kawo shi kowa ya amince da abin da ke cikin shi, to kowa sai a rubuta shi. Kuma wannan zai zamto daf'an ne lin niza'i, duk wani musu da jayayya ba a zo ana yi musulmi akan ƙananan abubuwa su tashi suna jayayya ba. Wal yaktub bainakum katibun bil adli, tsakaninku wanda zai yi rubutun ya zamto ya haɗa wa'innan sifofi. Na farko ya zamto adali ne, ana son wanda zai yi rubutun ya zamto adali, an san ba maci amana ba ne, ba mai ha'inci ba ne, balle wani ya bashi ya zalunci wani. Wannan aya farkon saukansa har ya zamto bayan saukan ayan barin manzon Allah duniya an samu saɓani a cikin sahabbai. Wasu sai suka ɗauki cewa da Allah ya yi faktubuhu umarni ne na wajibi kawai, tunda Allah ya ce faktubuhu to dole ne idan za a ba da bashi sai an kira an yi rubutu. Amma irin su Abdullahi Ibn Umar da wasu daga cikin sahabbai da yawansu sun fahimci cewa wannan amru nadbin ne ba amru wujubin ba ne, ma'ana umarni ne na istihbabi ba umarni ba ne na wajibci. Ana yin umarni a matsayin hakan na da kyau a yi shi domin abin da yake gaba na ayan. In ba haka ba kuma mutum da kansa zai ce ayan ta tabbatar a nan, a gaba kuma ta shafe, dole dai ka faɗa haka. To wannan ya faɗa yake cewa Allah subhanahu wataala yake cewa ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adli. Mai rubutun ana son ya zamto ya yi rubutun ne da gaskiya, kar ya ƙara adadin kuɗi, kar ya ƙara shekaru, kar ya ƙara lokacin da aka saka na karɓa, kar kuma ya ɓoye sunan wani mai shaida. Wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Idan ya zamto mutane sun haɗu za a ba da bashi, kai kuma ka iya rubutu, kai ne aka nemo ka ka rubuta, kar ka ce ba zan rubuta ba. Wannan Allah ya sanar da kai ni'iman sanar da kai, to kai ma kai biyayya wa abin da Allah yake so. Falyaktub, mutum ya rubuta, kada ya ki umarnin da Allah ya bayar na ayi rubutun nan, lalle ayi rubuta. Wal yumlil alladhi alayhi alhaqqu, shi wanda wato haƙƙin karɓan kuɗi yake hannunsa shi ake so ya yi shifta, domin shi ne haƙƙi yake kansa. A lokacin zai ce to shi kenan kuɗin nan kaza da kaza da kaza da kaza na karɓa a wajen wani, kaga ai shi ba zai karya ba. Amma wanda ya ba da kuɗi in shi ne aka ce ya faɗa zai iya faɗin abin da ba daidai ba. Amma shi mai kuɗi na ji, kai mai rubutu ka saka alƙalami, wanda ya karɓa kuɗi shi kuɗi yake hannunsa, shi ya san adadin kuɗin da ke hannunsa. Na karɓa kuɗin wane yau rana kaza a lokaci kaza, gashi nan idan mun gama kaza zan mayar masa kaza rana kaza, wannan shine sautin da muka yi. To sai a ba da wannan takarda ya zamto kuma an samu shaidai wanda za su tsaya. Allah ya ce wal yattaqillaha rabbahu, shi mai rubutun ya ji tsoron Allah. Kuma wannan matsalan da ake samu kenan a yau, idan an yi abu farkon yadda ake samun matsala shine wajen documenting, wanda suka aje abu sai a tura wani, imma ya zamo masinja ne, imma ya zamo ma'aikacin ofis ne, imma ya zamto shi mai gidan ne da kansa zai sa a zaro fayil. An yi rubutu bisa ga amana. Matsalolin da hakan ta kai ga cewa ma irin bankunan mu ma sai ka ji an ce an banka wa banki wuta bayan an kwashe kuɗin da ke ciki ko kuma takardun da ke ciki. Idan bincike biyo wani ma'aikata sai a ƙona duk abin da ka ƙona fa yana rubuta wajen Allah. Idan dai duniya an gagara maka hukunci, akwai hukunci a wajen Allah. Wannan yasa dole a mu'amalan mu da abin da ya shafi dukiya mu sa ido, mu sa kula, kada mu je mu yi son zuciya kuma Allah ya jarabce mu. Allah ke cewa lallai dukkanin wanda zai yi rubutu ya ji tsoron Allah. Kada garin rubutun a ce bashin dan uwanka ne zai karɓa sai ka rage kuɗin, idan an zo karɓa ya ai ta jayayya a ce ai ga abin da takarda ya rubuta, ko kuma ka cire wani a shaida don baka son sa ka saka sunan wasu wanda za su zo su ba da shaidan zur. To duk laifin da ya faru kai mai rubutu fa ya dawo kanka. Allah ya tsare mu. Wala yabkhas minhu shay'an wal yattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'a. Ya ji tsoron Allah ubangijinsa, kada ya rage wani abu daga cikin adadin kuɗin da za a bayar komin kankantanta. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adli. Idan ya zamto wanda haƙƙi ya faɗa kansa, sai ya zamto za a karɓa kuɗi, amma kuɗin wanda za a karɓa a bawa ya zamto yana da wasu rauni guda uku. Rauni na farko sai ya zamto safihan, wawa ne. A nan wawa wasu suka ce mata sun shiga ciki, ko da ba wawaye ba ne, mata sun shiga ciki, yara sun shiga ciki, haka babban namiji mai ƙato amma wanda bai da wayo shi ma ya shiga ciki. To idan ya zamto haka, To dole in mace ce tana ana buƙatar ta nemo wani wakilinta wanda zai tsaya mata, domin za a iya yi hukunci da mace komin hankalinta da wayanta, amma a buɗe mata ido abu ya wuce ya bi ruwa. To shine Allah yake cewa lallai fa in kana allazi alayhi alhaqqu safihan, idan ya zamto wawa ne wanda yake almubazzaranci da dukiya, aw da'ifan, ko kuma mai rauni ne, misalin sa yaro wanda yake bai girma ba, ko kuma ya girman amma na da rauni, rashin lafiya ko na makamancin wannan, aw la yastati'u an yumilla huwa, ko kuma ya kasance ba zai iya faɗin abin da aka yi yayi shifta ba, to ya kasance in ma ya zama bebe ko kuma jahili, ko kuma ba jahili ba ne amma bai iya yaren ba. Dan yanzu ana yin rubutu da turanci ne, sai ka ga mutum ga tarin dukiya amma ba turancin. To idan an zo kaga yana buƙatan ya nemo wanda ya san turanci ta ɓangaren sa, ya sa ido ya ga abin da ake yi. To shine abin da Allah yake cewa aw la yastadi'u huwa, idan ya zamto shi din la yastadi'u an yumilla huwa, ba zai iya ya ba da shiftan hatsalin abin da aka yi ba, ba shi da ilimin da zai yi wannan aikin, to falyumlil waliyuhu bil adli, waliyinsa wanda yake kula da wannan dukiyan, to shi sai ya shiftan wannan abin bil adli, da adalci. Wannan adalcin waliyin a wannan lokaci za a iya cewa kamar mai sunan lauya. Kaga ni ana iya wakilta lauya tunda shi ya san abubuwa da aka kawo shi a matsayin shine waliyinka akan al'amari irin wannan. To Allah subhanahu wataala yake cewa idan har aka zamo aka samu ga waliyin yaro ko waliyin wawa ko waliyin mace ko waliyin marar lafiya, za su zo a zo a yi abu, in an yi sannan a zauna a yi tarjama a fassara. Wannan haka yake hatta aikin 'yan sanda, abin da aka rubuta sai an tsaya an biya an karanta an fassara maka da yaren da ka gane. Me amfanin wannan? Duka wannan hikiman wannan ayan aka ɗauka ake amfani da shi. Addinin musulunci sama da shekara 1400 shine wayewa. To Allah yake cewa falyumlil waliyuhu bil adli wastashhidu shahidaini min rijalikum, waliyinsa zai ba da shifta tare da adalci. Idan ka ɗauko waliyinka wanda zai ba da shifta da adalci, wakilinka akan al'amari, to ko da an yi rubutu zai yi bayani a fassara da Hausan da kake ji. Abin da muka rubuta mun ce kaza da kaza ne, kana ji ka yarda? Idan baka yarda ba ka ce baka yarda ba, in ko ba haka ba ne ka ce ba haka ba ne, don ya zamto cin amana ba daga gare ka ba ne. In ya zamo daga gare su ne, to Allah yana nan a madakata kuma zai hukunci. Allah yake cewa lallai wannan waliyan idan an yi, wastashhidu shahidaini min rijalikum, ku nemo shaidu guda biyu wanda za su shaida akan bashin da aka bayar. Dukkaninsu za su yi shaida ne daga cikin mazajenku, mazaje ma'ana balagaggu ba yara ba, wanda suna da hankali mumayyizai, ba wanda suke suna nan ba ne murahikai. Wannan Allah ya ce fa in lam yakuna rajulaini, idan ba a samu masu shaida mazaje ga baki ɗayansu ba, fa rajulun wa imra'atani, to a nemo namiji ɗaya a haɗa shi da mata biyu. Ita mace mata biyu suna daidai da miji ɗaya a wajen maganan wannan shaida, wanda za su shaida mimman tardona min shuhada'i, daga cikin wanda kuka yadda su muku wannan shaida na wannan bashi da kuka karɓa kuma kun yadda da adalcin su. Sannan kuma a nemo matan da yawa. Ne yasa Allah ya ce a nemo mata? Allah ya ce an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, domin in har aka ce mata ne kawai guda biyu, to duka biyun za su iya mantawa. In aka samu ɗaya ta manta, sai su koma jayayya tsakaninsu, domin su mata suna da musu mai ƙarfin tsiya, sun iya musu. To wannan yasa Allah subhanahu ta'ala sai ce to a nemo namiji ɗaya a samu mata biyu. Idan har mace ɗaya ta manta, to ɗaya ta yi muwafaka da namiji ɗayan, shikenan an samu rinjaye. Shine Allah yake cewa an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra. Anan za mu kula da wani kalma, kalmomin da suke yawo a cikin Alkur'ani, wanda da yawa mun wuce wasu makamancin wannan mun yi bayanansu. Wannan kalmar addalal, kalmar addalal abin da take nufi shine bata, wanda sukan zo a wasu ayoyi daban-daban daban. Batan nan kuma, na'am, batan nan kuma shine na barin hanya addini a koma wani tafiya mara kyau. To wannan bata ɗin da ake magana a kansa, kalmomi yana zuwa Alkur'ani ƙwaya ɗaya ne, amma ma'anonin sai kan zo daban-daban ne. Dole idan ma'anan kalma ya zo sai an duba siyakin kalmar. Bayan an duba siyakin kalmar, Sannan kuma za a ga kalmar akan wani babi take magana. Kamar yadda mun sani, yana nan a babubbuka na fikihu, kowane kalma in ka gan shi sai ka san akan menene yake magana, domin ba za ka ɗauki kalma kawai ka yi mata hukunci a ko'ina ba. Idan kai haka zai zama kayi zalunci. Wannan ya sa da yawan mutane masu tafsiri da wasu wanda kuma ba tafsiri suke yi ba, amma neman sai sun tsayi da fahimtansu akan daidai, sun je sun afka cikin alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da yawa idan mutane sun zo suna fassara Alqur'ani, kamar ayan nan da take cikin Suratu Yusuf da ayan nan da take cikin wannan sura na wa wajadaka dallan fahada, wa duha, ko Suratu Duha ko Alam Nashra, Suratu Duha. Wannan aya idan sun zo faɗin Allah wa wajadaka dallan fahada, sai su fassara a matsayin batacce, sai su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin annabta, wannan kalmar asalin ma'ananta shi za a jingina wa Annabi Muhammadu. Wannan ne ma yasa suka kora hadisai masu tarin gaske, wanda wa'annan hadisan suna nuna wato bidayar annabtar Annabi tun kafin halittar Annabi Adamu, wanda hadisin irin su Irbadi ibn Sariyat Sulami, irin su hadisin Maisara da sauran irin su Abu Huraira, irin su Sayyidina Anas ibn Malik, irin su Abdullahi Ibn Umar, duk sun rawaita hadisi wanda Irbadi ibn Sariyat Sulami a cikin riwayarsa an tambayi Annabi, ka mana bayanin kanka Annabi. Manzo Allah ya ce inni Abdullahi. A wani riwayan kuma inni Abdullahi wa khatamun nabiyyin, ko kuma inni inda Allahi la khatamun nabiyyin wa inna Adama la munjadilin fi tinatihi. Manzo Allah ce ni tuntuni ina wajen Allah a matsayin cikamakin annabawa. Lokacin Annabi Adamu an jika turbayan ma ba a ma kwaba ba, an jika turbayan ba a kwaba shi ba. Wanda a ƙarshen hadisin manzon Allah ya dinga bayani wa bushra Isa qaumahu wa bisharatu millati ra'at, ko kuma wa da'watu abi Ibrahim wa bisharatu millati ra'at annahu kharaja minha nurun ada alaha qusuru shami ko qusuru Busra. Manzo Allah ya ce ni ne kaza, ni ne kaza, dinga bayani. Amma irin hadisin su Sayyidina Maisara, hadisi ne wanda karara Annabi yana faɗin cewa Allah subhanahu wata'ala ya rubuta duk abin da zai faru tun kafin a halicci sammai da kasai da shekara 600,000. Amma kuma daga cikin abin da yake tattare a wajen Ubangiji cewa ni ne cikamakin annabawa, saka ni annabi ne tun kafin a kwaɓa turbayin Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Sahabbai ɗaiɗai sai aka samu sahabi guda shida sun ruwaici wannan ruwaya, suna tabbatar da cewa Annabi annabi ne tun kafin zuwan Annabi Adamu, yana nan a cikin wannan rayuwa. Sannan banda ruwayan Abdullahi ibn Abbasin, wanda babansa Abbasu ya rera wa Annabi baitoti, wanda farkon abin da ya fara min qabliha dibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu summa habatta albilada la basharun anta wala mudgatun wala alaqu. Abin da ya fara cewa manzon Allah, kai annabi annabi ne, ka ji daɗi a wajen Allah tun kafin duniya. Min qabliha, tun kafin duniya, dibta ka ji daɗi, fi dhilali, cikin duffan hijaben Ubangijinka, wa fi mustawda'in, ka ji daɗi a lokacin da aka zo aljanna aka saka ka a mustauda, wanda mustauda ɗin nan ana fassara shi biyu, shine imma a ce an saka shi a tsatson Annabi Adam, ko kuma mustauda a cikin ma'ajiya na aljanna, haisu yukhsaful waraqu, lokacin da ake tsinkan ganye, sun mahabattar bilada la basharun anta wala mudgatun wala alaku. Ka zo doron ƙasa kai ba mutum ba ne ya Rasulullahi. Yau inda zaka ce manzo Allah ba mutum ba ne, ka faɗa da bakin ka so ne ce kai kafiri ne. Me yasa? Ya yi mata Qur'ani fassaran gatari, yana daddatsa ayan Alqur'ani da gatarin mahuta, ya datsa nan, ya datsa nan, kuma ya fassara ta yadda ya ga dama. Amma a ka'ida gashi sahabin Annabi, babban Annabi, ya gaya wa Annabi a gaban Annabi, la basharun anta, kai ba mutum ba ne. Ba ya kora bashariyan Annabi ba ne, sai ya ce wala mudgatun, kai manzon Allah ba gudan jini ba ne, ko ba gudan tsoka ba ne, wala alaku, kai ba gudan jini ba ne, bal nutfatun, kai wani irin ƙwaya ce wacce tarkabu safina, ta hau jirgi tun lokacin da aka hau jirgin Annabi Nuhu. Ya gama maganan Annabi Adam, ya dawo kan Annabi Nuhu. Ma'ana shi rayuwar Annabi bai tsinke ba tun wannan lokacin, yana jan silsilar sana jan can. Shi yasa dukkanin bayanin da Allah zai sai ka je na ce maka alam tara, Annabi baka gani ne?
A lokacin da kuma manzan Allah bai zo ba. Alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbih, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Haka zaka ga Allah yana magana da annabi, dan wani bai isa ya ɗauki wannan alam taran ba, bai isa ba. In ka ji kuma Allah ya ce maka alam kaza, to kai yana zargin ka ne, kai ba daidai ba. Alam yarau, yanzu ba su gani ba ne annabi wayannan kafiran? Amma shi annabi a'a, ka gani, istifhami ne ta hakiki, wannan ana yi ne ana tabbatar da abin. Amma kai kuma ana faɗan ka ana yin inkarin ka ne, ai baka yi ba, baka gani ba ne, ka yi gangan ko jahilci ne. Amma manzo Allah ana yi ne a tabbatar. Sai ya zamto ya jacen din halittar manzo Allah, ya ce bal nudfatun tarkabu safina wa qad aljama nasaran wa ahlahu al-garaqu summa habatal bilada la basharun anta wala malakatun ala alaqu. Sai yake cewa har ya zo maganan kan Annabi Ibrahim, ya ce manzan Allah da kai aka shiga wutan Annabi Ibrahim. Ya ce ɗin nan warta naral khalili, wani ruwayan kuma uritta naral khalili muhtataman tajulu fiha wa lasta tahtariku, ko tajulu fi wa lasta tahtariku. Ka shiga wutan Annabi Ibrahim da rayuwanka ya Rasulullahi, kuma kai yawo a cikin wutan baka ƙone ba. Sai ya ce masa wa anta lamma wulidta ashraqatul ardu wa da'at bi nurikal ufuq. Tukun ya zo haihuwar manzan Allah. Ashe annabi yana da wani rayuwa wanda ya shafe shi kafin kuma rayuwar da mu kuma muke ganin wannan rayuwa ce. To sai haka lokaci yayi, gashi ban fassara ayan ba, mun zo muna kan wannan kalman an tadilla ihdahuma, ma'ana dai kaɗayan su ta bata ta manta, ba bata ba ne a nan. Kalmar wannan dalal din kar na je wani waje, to yana nufin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kwaɗayin, wato mai son Allah ne. Abdalal tana daga cikin kalmomi na mahabba, wanda ya zamo ya so abin da yake so har baya iya gane komai a cikin abin da yake so. To shine mukamin manzan Allah. Lokacin da Annabi sallama ya zamo ya cika shekaru 40, to annabi yana zuwa kogon Hira ne fa, bauta fa yake a wajen. To ba yake bautawa an ba Allah ba? Wa Allah yake bautawa. To da me yake bauta masa? Yake tambaya ka ji. Shi lokacin annabi ne, in dai Annabi Isa tun na jinyan goyo zai ce ni ɗin nan inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. In dai irin su Annabi Zakariya tun suna kananu Allah zai ce mun ba su annabta, in su annabi wani annabi wani, sai manzan Allah ne sai ka ce wai shekara 40 a bata ake, sai da ya shekara 40 aka ba shi annabta tukun ya zama shiryayye. Wannan kuskure ne. Saka wannan kalma ta cikin kalmomin da suke nuna mana idan a nan an tadilla ihdahuma, malaman tafsiri kusan kakaf ɗinsu abin da suka tafi shine an tansa ihdahuma, ɗayan su ta manta. Ashe mantuwa ya zo a matsayin dalal. Sannan ga nan a suratu Yusuf kuma again Allah subhanahu wataala yana faɗa wayannan ƴaƴan Annabi Yusuf, Annabi Yaqub suna cewa inna abana lafi dalalin mubin. Anan su annabawa ne fa suka ce baban su na cikin dalal. Me dalal? Bata suka ke nufi? Suna nufin yana cikin son Annabi Yusuf alaihi salam har ya zama son ya rufe masa ido bayi gani. To shi ma da Allah ya ce wa wajadaka dallan fada, al-Imam Al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi a cikin Ashifa da ya sashi fassarar sai ke cewa wa wajadaka harisan ragiban anil hidayati fahadaka. Ya same ka kana kwaɗayin son Allah, kana kwaɗayin saduwa da Allah, sai Allah ya tattaro ka gare shi. Alam yajidka yatiman fa'awa, ai maganan kenan. Allah ya kara wa annabi wasila, ya kara masa fadila. Insha Allah sai gobe za mu ci gaba tafsirin wannan aya. Na'am.
صدق الله العظيم.
To insha Allah za mu amsa tambayoyi a gurguje, kafin nan sai mu yi addu'a. Tafaddal.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na cewa Allah ya ƙara ma shehu lafiya da imani. Ya ce sunana Alhaji Usman Muhammad Canji. Tambaya na shine ina roƙonka don Allah ka bani wani addu'an da zan yi domin bashi da ake bi na ya mini yawa. Ina roƙon ka bani wani addu'a.
Na'am. To a magana kan bashi, Allah ya kiyaye.
Ya daga cikin abubuwan da Allah yake kaskanta bawa da shi shine bashi. Domin manzo Allah ya ce shi bashi da daddare ya hana ka bacci, da rana ya hana ka yawo. Kuma gaskiya ne. To bashi, manzo Allah sallama da kansa ya bada addu'a akan bashi, wanda wannan addu'an duk wanda ya lazimci yin sa, to insha Allahu bashi ba kukawa bashi. Annabi ne da kansa ya samu Sayyidina Mu'azu yana addu'a. To kamar yadda muka sani, manzo Allah shine likitan likitoci, shi likita ne a kowane fanni. Da ya kalli Sayyidina Mu'azu yake ce masa, ya Mu'azu, ala u'allimuka du'a, baraka so in sanar da kai wata addu'a ba wanda iza da auta biha yaqdi Allahu alayka daina, in kai addu'an Allah zai biya maka bashi, walau balaga misla jabal Uhudin, ko da wannan bashin ya kai wato dutsen Uhud ne, Allah subhanahu wataala zai biya maka wannan bashin. Sai na Ma'azu ya ce, na'am ya Rasulullahi, ina roƙo ka koya mini addu'an da dai in nai na fita daga cikin fitinar bashi. Manzo Allah ya ce idan mutum yana wannan addu'a, in dai duk duniya an tara zinari kaman dutsen Uhud ake bin ka bashi, baka daina ba, wallahi sai Allah ya biya maka. Kuma ko kana prison ne a cikin bashin, ka ci gaba da yi, kana zaune sai a zo a ce an biya naka. Sai na Ma'az ya ce, annabi ka gaya mini. Manzo Allah ya ce addu'an da zaka yi shine ka ce, Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir rahmanud dunya wal akhirati wa rahimahuma anta tu'tihima man tasha wa tamna'u man tasha irhamni rahmatan tughnini amman siwaka. Idan ka karanta iya wannan addu'an, kana karantawa da safiya, kana karantawa da daddare, duk lokacin da ka tashi da safiya ka karanta, in da ka yi bacci ka karanta, kana zaune Allah zai ma buɗin da duk bashin da ake binka Allah zai biya. Muna fatan Allah ya raba shi da wannan damuwan bashin, Allah ya biya masa bashi, mu ma Allah ya raba mu da bashi, Allah ya rufa mana asiri. Na'am.
Mai tambaya na gaba ce, akarmakallahu, fatan ka sha ruwa lafiya. Sunana Malam Sisi, ina tambaya ni ne daga nan Senegal, ina bibiyan tafsirinka daga ƙasar Senegal kenan. Ina so Shehu ya ƙara min bayani game da sunan Ayatul Kursiyu, Ayatul Mustarji'ina, menene ma'anarta? Shine tambayan nasa.
Ok, Ayatul Kursiyu, kamar ranar mun kawo maganan al'imamu Katada, wanda ya kawo sunannakin Ayatul Kursi, wanda al'imamu Al'alawi Al-Maliki shi ma ya tattaro a cikin littafinsa game da sunan Ayatul Kursiyu. A Ayatul Mustarji'ina shine ayan nan na masu neman komawa ga Allah. Da yawa lallai wasu suna zaton ana maganan ayan mutuwa, ba haka ake nufi ba. Wasu ce an ji an ce ruju'i, ai koma ga Allah ba sai an mutu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in ka faɗa kana mutuwa ne kullum? Me ake nufi da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Na koma ga Allah. Mutu qabla an ta mutu, ka mutu ne kafin ka mutu, amma ka kashe nafsu ne ka raya ruhinka. To abin da ake nufi, wanda suke komawa ga Allah da ruhinsu, sun koma ga Allah ga kuma jikinsu da dukkanin bukatunsu, sun shafe ganin amfanin wani, sun mai da Allah shine addaru annafi'u, ba mai cutar da ni sai Allah, ba mai amfana na sai Allah. To in ka tsaya da Ayatul Kursi, yana ishara wa Ubangiji cewa kai ka koma ga Allah ne a dukkanin lamarin ka, ya taimake ka kawai. Kamar ana nufin ayan masu san inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine fassaran sunan. Na'am.
Sai tambaya na gaba wanda muka samu mutane biyu sun yi tambaya iri ɗaya, ɗaya Abdulkadir, ɗaya kuma jikan tsoho daga Algeria. Suna ce, Shehu, Allah ya ƙara maka lafiya. Menene hukuncin mutumin da ya yi suhur da janaba a jikinsa?
Wanda ya suhur da janaba a jikinsa, azuminsa yana nan. Wanda ya suhur da janaba a jikinsa, azuminsa yana nan. Abin da ake so ake ki shine bayan suhur ɗin ka yi janaba, to nan ne matsalar take. Wani za ta harbo masa 60, wani kuma za ta sa ya rama ɗaya.
Wanda bacci ya koma bayan yayi suhur, sai mafarki janaba ta faru, to kaga wannan ba shi yayi wa kansa ba ai. Wannan wanka ne zai je yayi, sai da ba shi yayi wa kansa ba. Wanda kuma ya je ɗebo wa kansa ta wani hanya har ya fitar da hakan da kansa, ko ta hanyar wasa ko ta wani abubuwa makamancin wannan, shi kaga wannan 60 ne a kansa. Saka wannan su ne abubuwa da wanda za mu kiyaye, Allah ya tsare mu. Amma dai yana da azumi. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت. الحمد لله.